إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa masu albarka, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 17 ga watan 11, watan Dhulqa'ada, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya yi daidai da biyar, a ya yi daidai da 25 ga watan 5, miladiya 2024. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin littafinmu mai albarka, littafin Al'amru bil Ma'arufi wan Nahyu anil Munkar, na dattijo babban malamin addinin Musulunci, wadda duniyar Musulunci ka iya cewa ba ta taɓa ganin malami irinsa ba, Shekul Islam Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taimiyya, wanda ya rasu hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam da shekara 728, wanda wannan littafi da ke hannunmu a Dr. Salahuddin Almunajjid shi ya yi ta haƙiƙinsa. Yau kai tsaye za mu shiga cikin darasi. Mun riga mun yi karatu a farkon littafi game da ta haƙiƙin Dr. Salahuddin da ya a cikin littafin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna godewa Allah a koda yaushe, wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakon Allah, wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafaran Allah, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsari da kariyar Allah daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, muna neman tsarin Allah ya kare mu daga munanan ayyukanmu. Mai yahdihillahu fala mudilla la, wanda duk Allah ya shiryar babu wanda zai iya batar da shi, wa man yudlil fala hadiya la, wanda kuma Allah ya batar ba wanda zai shiryatar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, na shaida babu wani abun bautawa da gaskiya ko bisa ga cancanta face Allah shi kaɗansa, la sharika la, wanda bai da wani abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Wa ashhadu anna Muhammadan, kuma na shaida lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasulu, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Wannan ita ce khutbatul haja wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buɗe hudubobinsa na Juma'a da sallar Idi da dukkan wani taro. In Annabi zai gabatar da jawabi, to wannan kalman yake amfani da su, su ake kira da khutbatu alhaja. Malam Nasiruddin Al-Albani yayi wani littafi wanda girmansa bai wuce wannan littafin ba ma, ko in ce ƙasa da wannan, ya sa masa suna Khutbatul Haja. Littafi ne nafisun jiddan, ya tattaro dukkan riwayoyi da sigogi da suka zo suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malin ya ce arsalahu bil huda, Allah ya aiko manzan Allah da shiriya, wa dinil haqq, da addinin gaskiya, shine Musulunci, inda dina inda Allah al-Islam.
Me yasa ya turo shi da addinin gaskiya? Li yuzhirahu ala ad-din kulli, saboda Allah ya rinjayar da wannan addinin akan duk wani addinin ƙarya. Saboda idan gaskiya ta zo, to ƙarya gudu take yi. Wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama mai ba da shaida akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, sallallahu alaihi wa alihi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi da alayen gidansa, wa sallama taslima. To za mu fara karatu. Malam Ibn Taymiyya ya ce, al'amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari huwa alladhi anzala Allahu bihi kutuba. Malam ya ce umarni da kyakkyawa da kuma hana aikata mummuna, huwa allazi anzala Allahu bihi kutuba, shine abin da Allah ya saukar da dukkan littattafansa, kama daga Zabura, Attaura, Injila, Suhufi Ibrahim, Ƙur'ani, duk wani littafi wanda Allah ya gaya mana da wanda ma bai gaya mana ba, tunda duk wani manzo Allah ya bashi littafi. To Allah a kowane littafi ya saukar da umarni da kyakkyawa da kuma hana aikata mummuna. Wato don kusan aikin aiki ne, ba wai mu karanta shi kawai a littafi ba. So yau za ka zama mai umarni da kyakkyawa insha Allah. Wa arsala bihi rusula, kuma da shi Allah ya aiko manzannansa. Wa huwa min ad-din, umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna yana cikin addini tsundum. Yawa wani rukuni ne, ginshiki mai zaman kansa a addini. Fa inna risalatallah, malin ya ce saboda manzancin Allah da ike aiko da shi duniya, imma ikhbar wa imma insha, ko ya zama labari ne da Allah yake faɗa game da kansa ko halittunsa, ko kuma insha'i. Shine abin da ba za ka iya ce ma wanda ya faɗa ƙarya kai ba ko gaskiya ka faɗa, ba za ka iya kore masa ba. Umarni ya shiga, hani ya shiga. Yanzu na ce in sallah sai ka ce ƙarya kake yi? Ina fata kun fahimta. Shine ya ce fal ikhbaru an nafsihi azza wa jal, labari shine kamar abin da Allah zai gaya mana game da kansa, tunda ba wanda ya san shi in ba shi ba, ko abin da ya so ya sanar da manzanninsa. Da haka abin da ya ba da labari game da kansa, wa an khalqihi, ko abin da ya ba da labari game da halittunsa, mithlu at-tauhid, misali abin da ya shafi tauhidi, wal Qasas, da abin da ya shafi kissoshi na alqur'ani, allazi yandariju fihi alwa'du wal wa'id, wanda a ƙarƙashin wannan alwa'du wal wa'idu yake shiga ciki. Menene alwa'du? In za mu fassara shi da Hausa sai mu ce alkawari na me? Na rahama, alkawari na bayarwa, alkawari na kyauta. Alwa'idu kuwa shi ma alkawari ne, amma alkawari ne na razani, alkawari ne na azaba. Shi yasa za ku ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa'adallah, bai ce wa'idullah, saboda yakan ce wa'adan alaina. Wannan alkawari ne na gaskiya tabbatacce na za mu bayar, wanda muka ɗora ya zama mana dole a kanmu. To wannan alkawarin Allah baya saba shi, amma alwa'id Allah yana saba shi.
Ina fata kun fahimta. Saboda shi alwa'ad, cika shi kamala ne. Kuna fahimta na kuwa? Cika alwa'ad kamala ne, girma ne, daraja ne. Saba shi kuwa tawaya ne, zubar da mutunci ne. Sabanin alwa'id, shi alwa'id cika shi adalci ne, saba shi kuma kamala ne. Ba ku gane ba? A'a, ku daina wani kaɗa mun kai, ba abin da kuka gane. Yanzu misali, idan na ce Alhaji Ibrahim, gobe ka zo gidana zan baka 10,000, kaga can bayan fijo kake, ko baka bane? Yanzu wannan abin da na ce ka zo zan baka 10,000, sunan shi wa'ad. Za ka ji daɗi a ranka, ƙila ma baka da ko sisi. Sai ka ce to daman ko kuɗin keke na ban da shi. Ana sallan asubahi ka fara takowa, ka zo gida, ka yi sallama, shiru, ka kira waya, shiru, ka kwankwasa, shiru, ka shigo da kanka, shiru. Ko da na fito, sai na fito fuskata a ɗaure, ce wani irin fitina ne wannan da sassafen nan? To gaskiya na fasa, ko kuma ba zan bayar ba. Yanzu duk yadda kake gani na da mutunci, sai ka ga na zube, ko ba ka bane? Sai ka ga na zube maka a ido, ashe wani ƙaramin mutum ne. Amma idan na cika maka wannan alkawarin, a yau jarida na za a buga a gari, wani mutumin Allah kaman ya san ban da shi, ai wani akwai alkawari, duk inda ka zauna ya kyauta min, yayi kaza, yayi kaza. To Allah da yayi alkawarin aljanna ga muminai, ba yadda za a yi ya saba. Cika shi kamala ne, tauye shi tawaya ce, ko ba haka ba? Amma alwa'idu, cika shi adalci ne. In ka cika alwa'id, ka yi adalci, amma idan kuma ka saba, kamala ne. Kun gane bambancin su? Yanzu kai ne ka ce da Allah ba na aran motar ka zan je gwada. Sai ni ce to da sharadi, ka tafi mun da mota ta a hankali, kuma ka yi tuƙi da kulawa. Idan ka je ka lalata mun mota, sai ka gyara mu. Yawa, sai ka gyara mu. Ko kuma maina na half tank, ga motar ka je ka dawo mun da motata da manta a half tank. Sai ka tafi, aka yi rashin sa'a, mai keke NAPEP ya shige ka, ko kai ka shige shi, ko ba haka ba? Aka balla min madubi, ko aka goge min fenti, ko kuma ka dawo min da motata mai ya shiga reserve. Sai ka zo min da mota na kace to wane, ka yi haƙuri, an samu akasi, ka san alkawari na da kai, gashi gashi gashi, to amma ga abin da ya faru. Sai shi kenan, ba kuma ya bani mukulli na. Ya za ka ji a ranka? Daɗi. To amma da zan ce sai ka gyara, me na yi? Adalci. Kuna fahimta ai? To Allah Maɗaukakin sarki yana saba alkawarin azaba ga wanda ya ga dama idan ya so. Yanzu da Allah ya yi alkawarin azaba ga wanda ya mutu yana zina bai tuba ba, ko yana shan giya ya mutu yana wannan aika-aikan, tabbas yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ganin daman Allah ne in sun game ya ce je kana yafi. Ganin damansa ne masa azaba. In ya yi azaba, adalci ne domin ya faɗa. In kuma ya saba, to wannan afuwa ce da kamala irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam a nan ya ce fal ikhbaru an nafsihi azza wa jal wa an khalqihi mithlu at-tauhid wal Qasas Alladhi yandariju fihi alwa'du wal wa'id. Labari shine abin da ya shafa Allah, abin da ya faɗa mana game da kansa, abin da Allah ya faɗa mana game da halittansa, kaman halittar sama, halittar ƙasa, halittar ruwa, tsuntsaye, dabbobi, mutane, mala'iku da sauransu. Shine malai ce kamar abin da ya shafi tauhidi, kamar abin da ya shafi ƙissoshi a cikin Alƙur'ani cike yake da labarurrukan annabawa da al'ummominsu. To a ƙarƙashin wannan yandarju fihi alwa'd wal wa'id, alwa'd wal wa'id, alkawari na rahama da alkawarin azaba, yandarju fihi, yana shiga ƙarƙashin ikhbar, labari. Ina fata kun fahimta. Wal insha al'amru wan nahyu wal ibaha. Shi ko insha'i shine abin da ya shafi umarni da hani da halacci da sauransu. Malin ya ce wa hadha kama dhukira fil hadith. Malam Ibn Taymiyyah ya ce to wannan kamar yadda aka faɗa a cikin hadisi, anna qul huwallahu ahad, lallai qul huwallahu ahad, suratul ikhlas ita kadanta, ta'dilu thuluthal qur'an, tana daidai da 1 over 3 din alqur'ani. Yanzu alqur'ani ba izifi 60 ba ne? To qul huwallahu falalanta ita kadai, matsayinta ita kadai, darajanta ita kadai, in ka karanta qul huwallahu falalan darajanta daidai yake da kaman ka karanta izifi 20 na alqur'ani. Inda zaka ƙara fa, inda zaka ƙara fa, inda zaka ƙara fa. Shi yasa ya tabbata a hadisi, wanda da ya karanta qul huwallahu 10 a rana, Allah zai gina mai katafaren gida a aljanna. Sai da Umar ya ce ta riƙa shi, ashe za mu yi gidaje. Annabi ya ce Allahu atyabu wa akthar. Ai Allah shi yafi kyauta ta kyauta, shi yafi yawaita kyauta. Da kan kun yawaita haka zai yawaita muku. Allah ba marowaci ba ne ba. To kamar yadda ya zo a hadisi cewa karanta qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal qur'an, saboda me? Litadammunaha ath-thuluth alladhi huwa at-tauhid, saboda ita kadanta ta ƙunshi ɗaya bisa ukun wato tauhidi da yake cikin alkur'ani ga baki ɗaya. Ma'ana ita kaɗanta tana da kaso ɗaya a cikin uku. Li'anna alqur'ana, domin alqur'ani mai girma, sai ya ce menene? Tauhidun wa amrun wa qasasun. In ka kalli qur'ani gaba ɗayansa haka zaka kasa shi gida uku. Ɓangaren abin da ya shafi tauhidi, kaɗai ta Allah, tauhidi da kashe-kashen shi baki ɗaya, tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat, haka yake alqur'ani. Sannan ɗaya ɓangaren amrun, umarni, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu sala wa antum sukara, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ina fata kun fahimta. Sannan wa Qasas, da abin da ya shafi kissoshi na annabawa da bayan Allah salihai da ma mutanen banza. To alqur'ani mai girma imma tauhid ko amrun ko Qasas. To kaga qul huwallahu shi kadai ya ɗauki kasan tauhidi, tunda qul huwallahu gabaki ɗayanta daga farko har ƙarshe menene? Tauhidi ne. Topic na gaba, al'amru bil ma'rufi inda nabiyyina wal anbiya'is sabiqin. Matsayin umarni da kyakkyawa a wurin annabinmu sallallahu alaihi wasallam da ma annabawan da suka gabata. Me matsayin umarni da kyakkyawa? Wa qauluhu subhana, da faɗan Allah Maɗaukaki, fi sifati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ike bayanin sifar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum Bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ayan na da tsawo, to amma malam ya ɗauko mana muhallin shahid a cikin ayar. Allah ya faɗi sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta a cikin littattafan Attaura da Injila. Sifar annabi, ya amuruhum bil ma'ruf, aikinsa shine yi wa mutane umarni da al ma'ruf, wa yanhahum anil munkar, da kuma hana mutane aikata mummuna, wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma aikinsa halatta wa mutane daɗaɗan abinci, tsarkakan abinci, wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, aikin annabi haramta wa mutane al-khaba'ith, dukkan wani datti, dukkan wani najasa, dukkan wani guba, dukkan wani abu mai cutarwa na ci, aikin annabi ne ya hana shi. Yasa abu mamaki, wani da yake shi bai sa abin da yake ba sai zo ya ce ina ayin da ta haramta shan taba, tunda shi yana so ya sha taba. To sai ka tambaye shi, dan Allah, tsakaninka da Allah, ita taba tana cikin at-tayyibatu ne ko tana cikin khaba'ith? Tunda shi kanshi mai taban cewa yayi is dangerous to me, to health. Kaga sigari hatsari ce ga lafiya. Wani irin abu ne abu mai kyau kuma a ce hadari ne ga lafiya? Ashe bai da kyau kenan. Ina fata kun fahimta. Malin ya ci gaba da cewa huwa bayanu likamali risalatihi. Wato wannan aya kaman tana ɗauke ne da bayanin kamala, cika ta manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi amara Allah ala lisanihi bi kulli ma'ruf. Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi amara Allah ala lisanihi, shine wanda Allah yayi umarni a bisa harshensa bi kulli ma'ruf, da duk wani kyakkyawa. Wani kyakkyawa ma wallahi ba a sani ba sai a bakinsa. Duk wani kyakkyawa da ka sani daga bakin annabi ya fito. To Allah ya umarci annabi a harshen annabi, ya umarce shi da faɗin dukkan wani ma'ruf, sannan wani hayin an kulli munkar, da kuma a hani game da dukkan wani munkari, wa ahalla kulla tayyibat a tayyibin, sannan kuma a harshen annaba Allah ya halatta dukkan wani daddaɗan abinci, wa harrama kulla khabithin, kuma a harshensa ya haramta dukkan wani dauɗa da datti da najasa. ولهذا روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال, dan haka ne ma aka rawaito daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, cewa inna ma bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Inna ma bu'ithtu, ya ce aini an aiko ni ne liutammima, domin in zama na cika ko in zama mai cika makarimal akhlaq, dukkan wasu ɗabi'u nagartattu. Duk wata ɗabi'a Allah ya turo ni ne in zama kamar ni ne cikonta bayan wucewan annabawa. Abinda ba su bayyana ba to duk a bakina za a ji su. Wa qala fil hadith al muttafaq alayhi, a wani hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wai menene a bambancin a ce al-muttafaq alaihi da a ce rawahu al-Bukhari wa Muslim?
Ce al-muttafaqu alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Al-muttafaqu alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. To a ce Bukhari da Muslim dan a huta mana, me yasa malamai ba sa cewa haka? Sai kun faɗa. Yau so nake ku dinga yi kuna taya ni karatu, boga zuba nake ba? Tun jiya ban da lafiya ne wallahi. Ai sai ka faɗa.
Muttafaqun alaihi malam. Sigar hadisin bai da
Bai da me?
Bai da bambanci malam. Dukan su iri ɗaya.
Shi kalmomin da aka rawaito maganar ko
Buhari da na Muslim ɗin duk iri ɗaya.
Iri ɗaya. To rawal Bukhari wa Muslim.
Hadisin akwai ana samun ɗan bambanci wurin ruwaya ta baki.
Kaka ji tsoro, haka ake koyan karatu, ka ji ku fa. Wato idan suka ce al-muttafaq alaihi, to za ga Bukhari da Muslim suka rawaito da lafazin Bukhari irin shi ne ma Muslim ya rawaito, sai a ce muttafaqun alaihi. Amma idan suka ce rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, amma akwai bambanci a lafazan. Kun gane? To me ya ce a hadisi? Innama mathali wa mathalul anbiya. Annabi ya ce aini misali na idan ka kwatanta ni da annabawa da suka gabace ni, ka mathali rajulin, kamar misalin wani mutum ne, bana daran fa'atammaha, ya gina wani kayataccen gida, fa'atammaha, ya kammala gida, gida ya kai gida, wa akmalaha, komai ya ji, illa mawdi'a labina, illa mawdi'a labina, labina larabci kenan, labina block, laban nono, larabci kenan. Karka ce libana, a'a, laba, labina, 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 ka yi wa lamun ɗin fata, ba'un ɗin kasra. To ya gama gidan, gidan ya haɗu, ya kai linta, an sa window, amma sai ga wani guri guda da ya rage a sa block, gurin ne kawai ba block, amma gida ya haɗu. Ya ce to ni misali na idan ka kwatanta ni da annabawan da suka gabace ni, misalin mutumin da ya ƙerarren gini, komai ya ji, sai ya rage gurin block guda ɗaya. Fakanan nasu yutifuna biha, sai mutane suka zo suna ta kekkewaye gidan. Kasan kai sabon gida za ka yi gayyata ko sai a je a shiga ɗakin kwana, a shiga falo, a shiga bedroom, a shiga sitting room, a shiga visitors room, a shiga wane ne, a yi waye, a yi waye. Wa yu'jabuna min husniha, mutane na ta mamakin kyan ginin nan. Wa yaquluna, suna cewa laula mawdi'u allabina, kai in ba dun guri ɗayan nan da ba a sa block ɗin nan ba, da ba dun gurin ba gini ya kai gini. Annabi ya ce to fa ana tilkan labina, to ni ne wannan block ɗin. Kenan shine khatamun nabiyyin. Shi yasa kaga bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. So yanzu annabi sallallahu shine ya zama ciko, ya cika abin da annabawa suka bar gibi a wasu abubuwa da babu yanzu ya kawo, wasu abubuwa da aka hana musu yanzu ya halatta, sallallahu alaihi wasallam. Fabihi akmala Allahu dina, da annabi ne Allah ya cika addini. Almutadammin lil amri bi kulli ma'ruf, addinin da ya ƙunshi dukkan wani kyakkyawa, wannahi an kulli munkar, wanda ya ƙunshi hani game da barin aikata dukkan wani mummuna, wa ihlali kulli tayyib, da halattar da dukkan wani daddaɗan abinci, wa tahrimi kulli khabithin, da kuma haramta dukkan wani ƙazantaccen abinci.
To Allah ya cika wannan addini da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man kana qablahu min ar-rusuli, amma manzannin da suka kasance gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad kana yuharrimu ala umamihim ba'd at-tayyibat, ya kasance zaka tarar ana haramta wa al'umominsu sashi na daga daddaɗan abinci. A ce kasu ci kitse, kasu ci kaza ko agwagwa ko talotalo, kasu ci kaza, kasu ci kaza. Kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah ce fa bi zulmin min alladhina hadu, a dalilin zaluncin Yahudawa, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, hakan ta sa muka haramta musu dukkan daɗaɗan abinci da da an halatta musu, dukkan daɗaɗan abinci da aka haramta musu. Wa rubbama lam yuharrim alaihim jami'ul khaba'ith, ta yi kuma ba a haramta musu dukkan ƙazantattun abinci ba, kama ƙala ta'ala kullu ta'ami kana hillan li bani isra'il illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Duk wani abinci ya kasance halal ne ga banu isra'ila illa ma harrama isra'il, sai abincin da shi Isra'ilu ya haramta wa kansa, wato annabi Yaqub. Wato kafin saukar da attaura, banu Isra'il duk wani abinci halal ne, ƙofa sake, sai dai akwai abincin da shi annabi Yaqub ya haramta wa kansa ci, shine baya cin naman raƙuma da nonansu. Ba Allah ya haramta masa ba, shine kawai baya ci. Ana nan ƴaƴansa su ma sai suka zo suka bi sunnarsa. To da Allah ya saukar da attaura, sai Allah maɗaukakin sarki yanzu sai ya takura banu Isra'il. Kun san ba sa jin magana. So da abincin da ike halal ne lokacin annabi Yaqub komai su ci, to yanzu sai Allah ya zo ya musu togaciya, kamar yadda yake cewa wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghayhim wa inna lasadiqun. Wa 'alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur. Akan Yahudawa Allah ya ce mun haramta musu cin duk wata dabba mai menene, mai kumba, mai faratu aka yi fa. To kai ba sakwace ne ban da rikicin ka kai kuma ɗaya. Eh, duk an haramta musu su cin kaza, su cin talotalo, su cin agwagwa da sauransu, haramun ne su ci. Wa min al-baqar wal ghanam, haka a abin da ya shafi shanu da awakai da tumakai, an haramta musu cin kitse, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai kitsen da ike a gadon baya, a ƙashin gadon baya, awil hawaya, ko kitsen da ike haɗe da hanji, aw makhtalata bi azm, ko kitsen da ya gauraya ya haɗe da ƙashi ba za ka iya raba shi ba, amma a cire kitse a ci la. Wata kaga kenan su an haramta musu cin kakidi. Ga watan kakidi ya kusa kama ku bana akwai laye kuwa. Allah ta Allah ya sari mana. Yace min qabla an tunzala taura, ya ce to wa tahrimul khaba'ith, kaga haramta dukkan al khaba'ith yandariju fi ma'anan nahyi anil munkar, zai shiga ƙarƙashin ma'anan hani game da aikata mummuna. Kenan yanzu Kar ka ɓata wa kanka lokaci. Duk wani abu mummuna, ko a magana ne, ko a abinci ne, ko a abin sawa ne, ko a wata al'ada ne, kar ka ɓata wa kanka lokaci, ya shiga ƙarƙashin almunkar, domin khaba'ith ne. Kun fahimta ai? Kama anna ihlal at-tayyibati, kamar yadda halatta daɗaɗan abinci, yandariju fil amri bil ma'ruf, shi kuma yana shiga ƙarƙashin umarni da kyakkyawa. Li'anna tahrim at-tayyibat, domin yanzu kai ka zo ka haramta daddaɗan abinci, huwa mimma naha Allahu an, to wannan yana daga abin da Allah ya hana. Kawai ka zo ka ce shinkafa haramun ne, cin nama haramun ne, a kawa Allah ta'addanci, kayawa Ubangiji shishigi a cikin al'amarinsa. Wa kadhalika al'amru bi jami'il ma'rufi, hakanan umarni da dukkan abin da yake kyakkyawa, wannan an kulli munkar, da kuma hani game da dukkan abin da yake munkari, lam yatumma illa li rasulillah, ba a cika ma kowa ba banda manzon Allah. Shi aka bashi ma'aunin cikakke, allazi tamma Allahu bihi makarimal akhlaq, wanda da shi Allah ya cika ɗabi'o'i kyawawa managarta, al muntawiya fil ma'ruf, wanda aka cusa, aka cunkusa, aka dunkula shi cikin al ma'ruf. So ba sai an maka tafsili ba, duk wani abin da yake ma'ruf ya shiga ciki. Wa qad qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ɗin nan na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imomi na da ne akan ku, wa raditu lakum al-islama dina, kuma na yarda musulunci shine addinin ku. Faqad akmala Allahu lana ad-din, Allah ya cika mana wannan addini, wa atamma alaina ni'ma, kuma ya cika mana ni'imominsa, wa radiya lana al-islama dina, kuma ya amince mana musulunci shine addinin. To a nan za mu tsaya insha Allahu ta'ala. Mun buɗe wani sabon darasi a wani masallaci mara suna, suna ce mai randa bawar mai allura. Ni dai na ba su shawara na ce su sa masallacin su suna. Haka kawai kuma a dinga kira wani masallacin randa bawar mai allura, eh shaza. Nan ba Umar bin Khattab a ce kotun bola mana. So wannan sunna ce ta magabata. Yawa tun a zamanin Annabi akwai masallatai irin Masjidu Quba, Masjidu Bani Sulaim da dai sauransu, suna nan a cikin Madina. So mun buɗe karatun sharhu masailil jahiliya, wadda wancan satin mun yi darasi na farko, satin gobe zai zama darasi na biyu. Shi ma muna yi ne tsakanin magariba da isha. To ya kamata mu dawo karatunmu na asuba, amma ba zai samu ba, saboda I'm so tight gaskiya. Gobe ina da mitin da asuba, ina da walima, ina da muhadara can Masjidu Ali, hanyar Bosso Estate bypass ɗin kusa da gidan masara ne ko gidan wake ne, can gurin dai. So kaga ban da lokaci malam Murtala, ku yi haƙuri. Yawa da azumi ai da kuka samu arha babu irin wannan aikin ne. So ɗaurowa take sai a ɗaura alkali ko? So insha Allah nan za mu tsaya, sai idan Allah ya kai mu ranar Talata sai mu zo mu ɗora bi iznihi ta'ala. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.